Wannan screenshot ɗin da kuke gani wataƙila ba daidai ba ne. Mutane da yawa suna ganin cewa screenshot wata hanya ce da ake nuna hujja akan wani abu. Ƙila mutum ya tura ma kuɗi ko chat ɗinsu da wani ko kuma receipt dai da ya shafi wani abu na alaƙar ku ku biyu. Amma zuwan AI ya lalata abubuwa da yawa. Ko kun san cewa da AI mutum zai iya creating bank receipt, ya canja chats, ya creating duk abin da yake so ya creating? Screenshot za ka gani kamar na waya, amma ba mutum ne ya yi shi ba, AI ne ya ƙirƙire shi. AI ya haɗa husuma da yawa, ya lalata amanoni da yawa, sannan ya haɗa mutane gaba da yawa a wannan lokacin da muke ciki. Da haka ka san abin da za ka kalla ka yarda da shi, sannan kuma ka san yadda za ka ringa alaƙantar mutane, ba wai amfani da iya screenshot da aka tura maka ba. Shin akwai wata alaƙa da ka sani wacce dalilin screenshot ko kuma dalilin abin da AI ya haɗa ya raba wannan alaƙar? Idan akwai, ka ajiye min a comment section. Idan wannan bidiyo ya yi amfani a gare ka, ka danna min like, sannan ka yi share ɗinsa zuwa ga waɗanda kake ganin za su amfana. Idan wannan shine farkon zuwan ka channel ɗinmu ko page ɗinmu, ka yi subscribing ko ka yi following ɗinmu domin duk sanda muka ajiye sabon shiri ya sauka a cikin wayarka. Mun gode.